To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u ce gida gida, Asma'un Dambu, Asma'un Zogale, Asma'un Yaɗiya, Asma'un Rama, Asma'un Kuje, Asma'un Abuja, Asma'un Tafa, Asma'un Gangare, Asma'un Birnin Kudu, Asma'un Tudun Maliki, Asma'u ce daga unguwar Brigade. Eh, Asma'u ce ta can unguwar su Sauna Kawaji ba, gidan su masu albashir. To, gani na ƙara dawa a labarin wannan bazawara, bazawara mai shari'a za mu ce, ko bazawara ta ɗan gidoga, ko bazawara mai ibtila'i, ko bazawara mai kaddara, ko bazawara mai ganganci. Duka dai wannan labari gashi nan abubuwa ya haɗe mana akai, sai abin da Allah ya. A shirin da ya gabata mun ji inda ake ta shari'a, aka ce ki je sama.
Mm.
Saman nan kullum a ce sama, ke ma kika ce a kai ki sama, kika je sama, amma duk da hakkin je sama babu wani abu da ya canja, abu da ya zo ya jagule ko kika ce lamari
Mm. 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 Gaskiya ne, lamari ya kuma jagulewa.
ya kuma jagulewa. Mu kuma lokaci da ya jagule mana maka rasa yadda zamu.
Mm.
To yanzu tunda muna da isasshen lokaci, me ya ci gaba da faruwa?
Mm. To abin da ya fi ci gaba da faruwa da na je sama ɗin nan, na ga abu dai gashi tiriyan tiriyan zaki ga an zauna.
Mm. Mm.
Ta kai ta kawo ma a sama ɗin zaki tarar da a cikin hall ɗin an masu shari'a sun kai huɗu ko biyar.
Mm.
Su ringa nuna gaskiyar ga ta muraran.
Mm.
Amma ranar da za a ce mu je mu dawo, sakamakon na baki labari a bayan ba za ki manta ba.
Mm.
Idan za mu je, in muka je shari'a, yakan zo ne da wata siffa.
Mm. Mm. Baki ban labari ba A'a, su ma sauraro ba su sani ba kafin mu fara labarin ne da nake miki interview kike gayan wannan gurin, amma baki gaya musu ba su.
Oh, ban gaya miki ba ko? Oh, eh. To wallahi ai na baki labarin da ya jaɓa.
Mm, ni eh kin ban labari.
To na gaya miki yana da harka irin ta tsubbu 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 haka.
Mm.
Ranar da duk shari'ar da za mu je, tun daga wannan alƙalin da ya taɓa ɗaure shin nan ba a kai ga tafiya ba, a mota na je ne kuka aka kuɓutar da shi.
Mm.
To tun daga ranar ya shirya wa shari'a, kuma ya gaya min cewa shi yanzu ya shirya duk inda za mu je, daga nan har kotun ƙoli mu je.
Ya ce.
Abin da ya ce kenan.
Mm.
Kuma an ta asma abin da zai baki mamaki, kamar yadda ya faɗa ya shirya shari'a ya shirya. Duk ran da za mu zo shari'a kaya ɗaya yake zuwa da shi.
Mm.
Kuma riga ce zai zo da ita 'yar shara ko ta mafarauta.
Mm.
Wanda na sha in ga mutum ya zo da wata shiga ta wacce bata dace ba, mai shari'a ya ce mishi nan gurin tarbiyya ne, bai kamata a zo da wannan shirin ba.
Na gane. Mm, tunda gurin shari'a ne.
Amma eh to amma shi sai ya saka 'yar shara ko irin wacce suke ta yi ta mushen jaba, mushen bera din na a haɗa mushina da yawa, a haɗa riga 'yar shara irin wacce Hausa suke cewa kacin lare.
Ban sani ba. Mm.
Riga dai mara hannu sai manyan aljihai, kuma iya gwiwa ce haka ta fata wani abubuwa.
Na gane dai, eh na gane dai. Mm.
Sai ya zo a ringa kallon shi kamar wani abu. Sannan in zai zo ake ga wallahi tallahi ni dai ban taɓa yin shari'ar da aka yi mai magana da wannan shiga da ake ba.
Kuma mai shari'a baya magana? Tunda ka ko ka zo da shiga mara kyau. Mm.
Ni ma abin da na gani za a je wani ma ya je ba za a yi kes ɗin da ba sai ya yiwo aski. Kin ga ai dai duk ana nuna dai nuna tarbiyya ne da gurin karɓar haƙƙi da wajen ɗa'a.
Mm. Tarbiyya sosai. Mm. Mm.
To amma shi zai sako wannan rigar ya rambaɗa kwalli a idansa.
Mm.
Kuma bakinsa kuma tukansa kamar ya ɓoye wani abu, kamar haka ya sako fanke ko wani ƙosai ko wani abu mai tudu ma. Layu ne yake saka su a baki ya tauna. Tunda daman tun muna tare na gaya miki akwai lokacin da ya taɓa korar wani maƙocinmu da sihiri.
Mm.
Ya ce wannan la kin ga wannan idan kina son rufe baki, ya ɗau kwai ya rubuce shi ya binne shi ya yi ɗau mukulli ya yi abu duk dai daman na gaya miki yana wannan abubuwan a baya.
Mm. Mm. To nan wa yake yi?
Idan ya zo da wannan abubuwan ba lauyansa ba ne yake magana.
Wasu yake yi? Mm. Mm.
To lauyansa zai ta bayani, shi kuma zai ta tauna wannan abubuwan kumatunsa a kumbura kaman fanke. Har mutane ai ta tambaya to me ike ci, to me irike. Zai saka kwalli kuma zai saka irin hula ta kaba ɗin nan.
Mm.
Zai saka takalmi na mushen wani abu, zai zo ya tsaya, amma haka za a yi kes ɗin kuma yana tsaye baya magana. Sai dai wannan taune taune iya ta taune maganar, iya ta lalata maganar.
Mm. Yana aikinsa. Mm.
To don haka duk inda na je idan baya gurin ko lauyansa bai zo ba, in na je tunda ana irin dan korafi a ce kaza, daga baya ka sami mai shari'a ka gaya mai yadda in ranar shari'a ta zo za a baka dama.
Mm. Mm.
Da akwai mai shari'a ma ya ce to shikenan idan ranar ta zo ki tuna min ki ce kina da magana yake kaɗa ko ki ɗaga hannu ko kuma zan baki dama ki kaza, amma idan fa muka zo daman nan ba za ta samu ba.
Mm. Ikon Allah.
Sakamakon zai ta taunar wannan abu, zai ta luguda wannan abubuwan na bakinsa, shi kuma lauyansa zai ta shiga da fita yana kurmutsawa, yana kwaciɓo baya.
Mm. Mm.
Idan ya ji jikinsa kamar ya sanyi sai ya ringa to Allah gafarta malam, Allah ya taimaki shari'a, in ba za fa a manta ba fa wannan abu duk muna yin shi ne akan fa neman haƙƙin mu fa, neman haƙƙi a fara karɓa mana wannan haƙƙi na haya.
Mm.
Sannan.
Sannan fa a dawo in tana da korafi ita ma ya kamata ta sai ki ga mai shari'a ce to shi in tafi ofishi da ake korafi na kaza, ni ma in ka korafi na a rubuce. Wanda bayan da an ce in tuna in daga hannu ina da bayani tunda da a cikin shari'an ne.
Ki
Sai gaba ɗaya abu kuma idan ba sa gura za ki ga a junansa suna tattauna, ku duba fa ku gani fi sabilillah shi fa ya kamata yi kaza, haƙƙinsa ne fa kaza, amma idan ga ni ga su fa haƙƙin nan ba za a faɗe shi ba.
ikon Allah. Mm. Ta canja salo.
Eh, ta canja salo. To wallahi an ta Asma'u, ko da naje saman fa bata canja zane ba.
Mm.
Idan na je ne korafin za a karɓi korafi na har in zo in kwana da bacci da munshari, har zan sami mai bani tallafin kuɗin mota ko abinci.
Na gane a can in ba sa nan duk ba sa.
A lokacin amma idan ranar ta zo, duk da ba za a yi shari'a mutum ɗaya ba, sai wannan damar, sai wannan damar ni ba abu in ce to ai mai shari'a ka ce za ka ban damar da zan yi kaza in yi kaza.
Mm. Dole sai da ɓangaren su. Mm. To amma sai mu tambaye ki ina waccan shari'a da kika shigar da ita to wanda aka zo aka ce waccan hukuma tana tuhumaki da cewa.
Ita kuma wannan da na kai wannan, to alƙalin ne ya ce ko dai su biya da na ɓata diya ta ɓata suna da suka zo suka ce sun zo suka gaya min kalmar wai sun kama ni da fasikanci, kuma bayan ba wanda suka kama ni da shi.
Mm. Mm. Mm.
A ka'ida ma san mati ya kamata a aiko mutum ɗaya ko mace ta zo ta gaya min in je can a tuhume ni. Sai ni kuma abin da ya min zafi, ni da na kai shi suka kira shi a waya, ni mai isa bai bada namba ta ba, an kira ni a waya.
Na gane. Mm. Gaskiya.
Unguwa ta ɗauka ta yan Hisba ta zo ta ɗebe ni da ƴaƴana, kuma da ne ma nuna gardama ba zan je ba, sai aka nuna ai dole hukuma ce.
Mm, dama ba.
To ni kuma da na je na ce to me isa tun da ni ba su ɗauka min mataki ba, shi kuma yanzu aka zo aka yi min dole aka zo da ni ina neman haƙƙina da suka zo suka ɗauko ni da mota.
Mm.
To shine sai mai shari'a ya nuna cewa sun yi kuskure, aka ce to tunda dai su ma dai kamar wani hukuma ce, kuma daman dan adam ajizi ne baya gaza kuskure, zuwan da suka yi mun bagatatan ba a sanar da ni ba, kuma su tunda sulhu suke ai kamata ya su kira ni su yi min nasiha, tunda ba su da hurumin da ko ina fasikanci su je su ce sun zo tuhuma ta.
Mm. Gaskiya. Mm.
Kuma su ma shugabannin su na a lokacin suka nuna musu sun yi kuskure, saboda da za a ba da umarnin a zo cewa tafiya da ni din ba su sanar a sama ba.
Mm. Mm.
To sai aka nuna cewa kaman ƙananan na ƙasa su suka aiwatar da haka, kuma an yi kuskure, da haka suna neman tuba a gaban shari'a, kuma suna mai bani haƙuri da in yi haƙuri wannan ya wuce.
Na gane, okay, kawai gaba gaɗa aka. Mm. Mm. Wannan ya wuce aka gama wannan.
Eh, to ni kuma saboda na ga yawan shari'u a kaina ba zan tsaya in wani ja ba, na dai samu dai na an maka yauwa komai ya wuce, sai na haƙura.
Mm. Mm. Kuma tunda kin ga an maka kuskure an baka haƙuri komai ya wuce. Na'am.
Da na haƙura kawai shikenan sai ya zamana dai wannan shari'a dai tasu ita ake yi. Aka takura min, aka takura min, wannan ƴatawa ƙaramar ƴatawa sai da ta kai shekara kusan 5 wacce na haifa jaririyar ba, shari'a ta ƙi ƙarewa.
Mm. Mm.
Kadara in ta gibtu mu ma zama azabtu, mu kiyaye haƙin Allah sarki kuma nazartu.
To daga ƙarshe dai sai haƙura na yi gaba ɗaya, aka ce in je in roƙi hukuma in ce na janye ma ni wannan shari'a. Yau sai shi wannan lauya nasa sai ya zo mini.
Shi kuma.
Eh, akan cewa wai in ina so a banni in zauna a wannan gida in reni ‘ya'yana, in ma dako zan yi, in ma karuwanci zan yi, in ma fasikanci zan yi, dan Allah yanzu a tarbiyyance ya kamata lauya ya buɗe baki ya ce in ma karuwanci zan yi.
Mm. Mm. Haka ya faɗa shi?
Wallahi haka ya faɗa min.
Subhanallah.
Wai sai dai in rubuta musu in ce na janye wannan shari'a, su ma wannan shari'a da guda uku suke tuhumata da su sai su janye.
Mm.
Wannan mutumi da izo mini a matsayin wai dan uwansa ne, na ce miki ba wani mutum an samu ƙarin wani mutum da yake ƙara bin mu kotu ba.
Mm.
Sai ya zo shi dan uwansa ne, ubansu ɗaya, abin da isa shi yanzu ba ni zai duba ba, ba ƴaƴan nan zai duba ba, shi ba shi zai duba ba, ba ni zai duba ba, ƴaƴan nan zai duba.
Mm.
Akan cewa yana neman ya nemo mana maslaha, tunda ya ga bani da gata bani da kowa, shi zai zama gata na. Ya zo kotu na ya zo mana a matsayin tallafi, amma sai ni mishi alƙawari.
Ta.
Sai na ce mishi alƙawarin me?
Mm.
Wai wannan kotu da na taɓa kai shari'a na neman haƙƙin abinci har aka yi mana hukunci na ce ma bana samun nasara, sai dai in je in rubuta takarda in ce na janye wannan shari'a da kaina.
Mm. Mm. Mm.
Idan na ce na janye wannan shari'a, su ma za su so duk a janye wannan shari'a da ake. Sai a banni in samu nutsuwa, in ma lesin din na ne in ci gaba, gidan kuma in ci gaba da dama, shi a matsayinsa na dan uwansa zai tirsasa shi ya dinga kawo mana wani abu na tallafi.
Mm. Ya ce.
Har da rantsuwarsa, har da ƙwallonsa da ya tausaya min.
Mm.
Ni kuma dama an ta Asma'u bala'i ya min yawa, yawon shari'a ba ni da nutsuwa, ƴaƴana sai su yi wata guda so biyu ko ɗaya za su zan musu wanka.
Mm. Duk kin gaji. Mm. A wata.
Wallahi to ba ni da lokaci, ba wanka ba wanki.
Ba wanka. To ke kina wanka?
Ni ina nake samun yi?
Ke ma ba wanka?
Sai dai in zafi ya ishe da ni wani lokacin dan watsa, su kuma sanda zan watsa musu sun yi bacci, ina tunanin kan in ji kasu mai sikila.
Ta a ta gurin ayawa ba wanka dai.
Haka muka rinƙa yawo. Ina asibiti ma, ina gadon asibiti ma, al'ummar annabi za su tallafa a ba mu jini, a siya mana magunguna, a neman mana gado, a yi waye. Wallahi tallahi za a kawo min sammaci ina asibiti ma ba a ƙyale ni ba.
A asibiti.
A asibiti ma.
Mm.
Hukumar asibiti in za a fita ta shiga sai a ce wai ai ba hurumin su ba ne, su hurumin su lafiya, dan ni na fara kai shi kotu, dan haka shi ma yanzu haƙƙi ne yake nema a kaina.
In an dai yi yunƙurin dai wani taimakawan dai haka.
Eh, Akwai kafet da ya taɓa kawo mana kafet daga ɗakin mu yana zuba da ruwa.
Sai a daƙile.
Ya taɓa kawo mana leda da ta yage ya kawo kafet.
Mm.
Na sai da kafet ɗin na sai da aka kai ni kotu guda dindi ana bi na haƙƙi ya ban ajiyar kafet na siyar.
Kotu ta kafet ko shari'a wannan.
Kotu ta kafi shari'a ce mai zaman kanta na an na yi zamba cikin aminci ma da haka aka tuhume ni.
La haula wala quwwata illa billahi al-azim.
An bani ajiyar kafet na siyar saboda ledar ɗakin mu tana yawan yanyankewa. Ya samo kafet ɗin ba za a ina ya samo shi ba.
Mm.
Ya ce mana ga kafet ya samo mana ba sai na sai leda ba a shimfiɗa. Tun haihuwar ƴata ta fari bayan 40 ɗinta aka bani kafet ɗin. Na shimfiɗa mai gida da gidansa dan ya kawo kafet kin sa a ɗaki. Aka kai ni kotu guda ana tuhumata da lauyoyi guda biyu da kuma wannan lauyansa amininsa.
Ta.
Na uku, ai zamba cikin aminci da haka ma kawai aka kai shari'ar. Kuma kan su kai ni ga kotun sai da suka kai ni gurin 'yan sanda.
Mm.
In ba da kafet na ce ni bai bani ajiya ba, ba baki ajiyar kafet ba aka cike takarda aka tura mu kotu. Na ce ni bai bani ajiyar kafet ba, aban Qur'ani a rantsi. Ni dai na sai ya taba kawo kafet muna aure da shi shimfiɗa a ɗakin mu na aure. Da yarsa bata da lafiya ina hahaɗa kuɗin magani na naɗe na siyar.
To shine can kafet da kika sani.
To shine zancen kafet da na sani. Nan ma aka dinga ba mu rana aka dinga wahalar da ni. Su wahalarwa ita take burge su. In fito afa jajan kamar mahaukaciya. Ina tsaida a Daidaita Sahu ina magiya ku taimaka min na makara kotu zan je kar a kama ni da laifi bani da koniyar ana gudu a banni.
A haka kike tafiya kotun ma.
A haka nake, a haka nake tafiya kotu. Shi wannan abu shi yake musu daɗi wahalar wannan da na kasa samun nutsuwa na kasa samun sukuni.
Mm, mm, mm.
Haka shi yake burge shi, haka shi yake burge shi.
To sai wa'incan mutanen mu koma wancan na kafet.
Na kafet kotu guda ce ta kafet.
Haka aka yi ta yi shi ma. Daga ƙarshe an daidaita ko kuma ana ita ma kotun tana nan a ajiye.
Daga kotun tana nan a ajiye ana zuwan ta lokaci zuwa lokaci.
To mu koma wancan kafin mu da kafet ɗin. Wa'innan sun zo sun miki wannan roman bakan cewa ki janye shari'a ki wancan ya aka yi.
Za su shi ya bani ma kuɗin mota shi wannan wanda ya zo min a matsayin wansa ubansa ɗaya.
Mm. Da ɗan ƙwallarsa da tausayawarsa.
Da ƙwallarsa da tausayawarsa ranar ‘ya'yana suka ci suka ƙoshi ya ba da 1,000 aka siyo ai kira mai alala. Ya ba mai alala 1,000 aka ringa zuba musu yana a daɗa muku suna yi. Ya kaɗa ni a gaba ya ban kuɗin mota ya ce mu haɗu a can. Muka je na rubuta takarda na ce na janye shari'a. Ta ci da yara. Na janye wannan shari'a na dawo. Yau ne gobe ne na gan shi ba na ba na gan shi ba na gan shi ba ba na gan shi ba ya bani number sa. Na kira shi na ce to na janye kuma ni ba a janye min ba.
Taki.
Eh ana ta tuhumata.
Mm.
Sai cewa shi ya fita daga al'amarinmu.
Ta, to masu sauraro kuna jin fa yadda abubuwan suke ta kasancewa kasu ce na ce lokaci lokaci bai cika ba. To ya aka ci gaba da fafatawa.
Da na kira shi a waya akan cewa dan Allah ka kawo min tallafi ka gani fa ana ta bina da sammaci ni kuma ka sa ni na janye tawa shari'a. Sai cewa wai ai ya ga abin namu ba mutunci ya same shi akan ya ringa ci da ƴaƴa ya ce shi bai ga uban da zai sa ya ci da ƴaƴa ba har yana neman ya mai rashin kunya shi kuma tunda rashin kunya za a yi mai to shi kenan babu ruwansa a ciki.
Ta. Mm. Ba ruwansa ya zame.
Ya zame. Ashe daman hikimarsa su samu wata hujja na cewa ni na ce wai na sarayar da haƙƙin ƴaƴa na reno. Ai su ma suna can da fargaba ba su san me zai haifar ba ka a kawo wani alƙalin mai shari'ar da zai zo wannan kotun ya zamana ya ce to ya shari'a tana tsaye za a ce kuma tana zuwa ana kin yi kuma bayan ana aiko muku daga wata kotun kuna ba da shaida cewa shari'a na nan.
Na gane. Mm.
Ashe sun yi haka ne don su lalata mun waccan shari'ar.
Kawai don su samu sauƙi ke an lalata ki ke kuma a ci gaba da gasa miki aya a hannu.
Eh? Kin ga tunda na kai wannan duk inda na je za a ce ai da bakina na ce na sarayar da reno.
Mm.
Kuma da takardar na rantse miki da zatin Allah ba ni ya bari na rubuta da hannunta ba shi ya rubuta kawai ya ce mini gashi in karanta da na karanta na ce mishi kaza bai ba ke da zan nema wa sauƙi.
Yau.
Ke shari'a kike so a ci gaba har wani abin da bai dace ba a ciki ne kawai ki sa hannu sainin ɗinki nake da buƙata a je a kai a rufe shari'a ya zama na ba ita in dawo ni in ɗau nauyin ki in ci da ke in sa shi kuma dole.
Kuma ke biki tun da ke ma kin sani an yi rubutu.
Ni kuma Anti Asma'u ni ta neman mafita nake a gigice nake.
Sani haka. Mm.
A gigice nake bani da nutsuwa. Kawai sai daga to in dai haka ne zan samu wannan saukin a ci da 'ya'yan nan a daina a janye wancan kuɗi da ake ci ana ta tuhuma ta da kuɗin haya.
Mm. Mm.
Kuma in haƙina ne damun da haƙina in kama sana'a in kama lesin ɗin da nake gadan-gadan kuma in samu madogara ya zama ma in ma ba ni ba shi ɗin dai zai kawo min abincin dai alhamdulillah tun da ya ce shi ta hannunsa za mu ringa samun abinci.
Mm.
Na haƙura in gaya miki na janye na yi sainin.
Ha.
Muka je aka lalata shari'a. Ya zo shi ma ya ce ya janye ya cire hannunsa.
Mm.
Sannan su kuma ba su daina bibiya ta da shari'a ba.
To.
To tunda haka ne ni ma bari in koma in nemi wata kotun tunda na je na janye a nan na yi kuskure to bari in nemi wata kotun.
Tun da dai an yaka ke ma ki ƙara.
To suna da kwafin wannan yarjejeniya na sai yadda reno.
To ka suka karɓa a kansu.
Suka karɓa a can. Duk inda na kai su kotu su ce wai ai ni na je na ce gashi na sarayar da reno. Sai su hana ai man shari'a. Na dinga zaga kotuna, na dinga zaga kotuna, na rasa na ba riba, na rasa yadda zan yi.
Ba riba.
Duk inda na Je ma inda za a saurare ni sai ya zo da layu a bakinsa da rigar kaba.
Mm.
Ya zo ya gama abubuwan da zai yi. Ya gaya mun duk duniya in gata ta ne.
Mm.
Bai ga inda za a tirsasa shi ya ci da wayannan 'ya'ya ko ya sha da wayannan 'ya'ya ba.
Duka wannan ɓangarorin duk.
Dukkan wannan ɓangarorin da nake gaya miki, kuma ni shari'a ba a janye min ita ba.
Mm. Kuma yanzu ke duk a wa'innan abubuwan da ake, kin san sau da yawa mutane idan an zo ana ba da labari ko ana nan, za ki ji mutane suna cewa wani lokacin kuna zuwa ku ɓoye laifukan da kuka yi, ku rinka fito da laifukan mazajen ku.
Mm.
A wannan maganganun muke domin Allah.
Mm.
Menene wanda ke wani abubuwa da kike wanda kika san cewa tsakani da Allah ke ma kin yi ba daidai ba?
Wallahi laifin da ike ta ikirari har gobe na mai.
Mm.
Na farko laifi ɗaya ne mishi na taɓa kai shi kotu. Wannan kotun da na gaya miki har muka haɗa kuɗi da ƴan uwata aka nemo rance alƙali ya kuɓuta. Kin gani wanda dai na janye.
Da dai kika janye. Wanda dai kika kai kotu kika kai shi, shine wannan laifi.
Wanda dai na janye to shine wai wannan abun ne a ransa.
Mm.
Sannan kuma na biyu ban gaya mishi cewa zuri'an mu akwai sikila ba na zo na haifa mai.
Mm. Na gane. Ku kuna da sikila ne a zuri'ar taku?
Wallahi babu mu da sikila. Jini na ne da nashi ya zo ɗaya kuma likitoci ni da shi ba suka sa a gaba suka yi mana bayani.
Na gane. Na gane. A zamantakewar auren da kuka yi, babu wani kuntatawa ko kuma wani laifi kima da kika dinga aikatawa da domin Allah?
A zamantakewa auren da muka yi. To anta Asma'u ke da na gaya miki satin mu uku ya ce ga irin nau'in matar da yake ai daman bai da shi burin satin da ya ga ina yana zuwa guri na ya rasa yadda zai yi ga wannan dan zobe da dan sarka yana gani ina kwalliya da su.
Mm. Na gane ina abubuwa, na gane su ya biyo kenan.
Kuma kafin wannan ma ai kafin ma in kawo da maganar auren a tun a lokacin da na gaya miki yana sasanta ni ne da tsohon saurayina.
Mm. Mm. Na gane tun a nan eh.
To tun a wannan sasancin fa shi ya ringa zuwa min da wata buƙata ta musamman ni na ki yadda.
Ta.
Sai nuna salon aiki sai nuna cewa to tunda ban yadda ba shi ni ike so a yi aure.
Salon aiki? Na gane. Wato kina nufin da sai da ya zo da salon aiki.
Kin fahimta? Sai da ya zo.
Da ma salon aikin ma aka yi da tuni ba a zo ba.
Da ba a yi auren ba ma da ba a zo ga haka ba.
Na gane, na gane.
Kin ga shi ne ake ta irin auren sha'awa. To tunda mun yi sati 3 ya fito ya gaya min cewa shi fa ga irin nau'in budurwar da matar da ike so.
Mm, na gane. Na gane. Tun daga nan abubuwa ba su fara rikicewa.
Tun daga wannan abubuwa da sanan laifi na biyu da na zo ya sa ni zub da cikin nan na ƙi zubarwa.
Na gane duka da mm.
Kuma na zo na haifa mishi sikila. To su ne wa'annan laifuka in ma da laifi su ne na mai.
Wanda ije kenan. To shi kenan ai kin ga domin Allah ake lamarin nan ko?
Wallahi domin Allah shi ne.
Kuma su mutane suna ganin cewa wani lokacin ba a kamar ba a balansin, kin gane, ba a daidaita labarin, ba a jin ɓangaren mutane.
Bayyana. To yanzu an ta Asma'u a cikin sati 3 wani laifi kika yi wa mutum?
Mm. Mm. To yanzu mu dawo kan labarin da muke ciki.
Yawwa.
Ana kan wannan batu an mm.
Ana kan wannan batu na cewa ni sun sa ni na janye kuma su sun ƙi su yadda su janye tasu kuma shi wanda ya zo min a matsayin ɗan uwansa ya yaudare ni ya cutar da ni akan hakan ya dawo ya ce min ya zara hannunsa.
Mm. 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 Na gane. Mm.
To tun da ya zara hannunsa kin gani ma sai in kai wata kotun. To duk inda na kai sai su kai wannan lauya da ya guda ɗaya da na gaya miki.
Mm. Mm.
Sai ya tafi ya je ya ce ai ni na sarayya da reno. Sai a ce mun wai ai ita shari'a ba haka take ba tunda ni na shigar kuma ni na ce na janye ba a da yadda za a yi da ni.
To.
To haka sai ta kasance gaba ɗaya rayuwar na kasa inda zan fuskanta.
Mm.
Na kasa inda zan fuskanta. Sai suka ɗan ɗaga min kafa sai ya zama an ɗau lokaci ban ga an kawo min sammaci ba.
Ni ji tunanin ko abubuwa sun
Eh, sai na tunanin ko abubuwa ya daidaita sun janye.
mm. Shi kwantar da hankali.
Wanne irin na kwanta da hankali kuma na koma fafutukar ya zan ci da 'ya'ya.
To.
Ga bashi kullun sallama in shiga in kulla kaina a ɗaki 'ya'ya su ce ba na a ringa ina ta je kuma wallahi bai wuce na abin da zaka karɓo ka ci a cikin ka ba.
Inna lillahi.
Ko a ranta maka kuɗin ko kuma ka je shago.
Sai su zo miki sallama.
Ya zama na daidai da kuɗi na ma ina aika ta inda aka ga ta ce a shagon ba za ma a ji me ta zo siya ba za a kore ta.
Mm, ki karɓa. Allah saboda tsabar bashi.
To ko bashi muka zo karɓa.
Na gane ba da kuɗin ka ma ba za a baka ba.
Da kuɗi na ma ba za a bani ba.
In an zo sai dai a ce baki
Sannan ga ƙalubalen nan fa na gida da na gaya miki na ana hauro min an hana ni wutan nefa a unguwa shi ma ba a daina ba fa.
shi ma.
Ba a daina ba. Kuma da ta kai ta kawo dai na ƙi fita a wannan gida ina zaune.
Mm.
Sai i wanke kafa i shigo cikin gidan yana da mukulli wanda lokacin gudunsa na ƙarshe ya gudu da shi.
To. Mashi makullin gida.
Sai ya zo i buɗe ni na tafi unguwa shi kuma ya zo ya buɗe gida.
Shi ne dai. To.
Idan ya buɗe gida da ɗaukar min wani abubuwa.
Mm.
Idan kuma da daddare ne muna bacci kawai sai dai mu gan shi a kanmu.
A'a.
Dan akwai ranan da ba zan taɓa mantawa ba wata mata ta ba mu kayan abinci muka zo muka dafa muka yi girki ina ta Allah Allah in gama girkin nan in wanka in zauna in ci abincin nan.
Mm. Na gane.
Na rantse miki da Allah ya ɗauko matan nan suka shigo gida wai sai kunci fanka.
Fanka.
Eh, kawai ji ne ashe sun yi auren sun tare ita tana waje da mashin ɗinsa ya samu kulli ya buɗe gidan nan yana shigowa.
Kuma baki canja makulli ba ki.
Ban can ai sai daga aka yi wannan sannan daga baya na canja.
Mm.
Yana shigowa cikin gidan nan kawai sai na ga mutum ya wuce waye wannan waye na wannan ubanki ne.
Inna lillahi.
Ya je ya ɗauki durowar gado ya ɗora a tsakiyar gado ya taka ya je zai kunce fanka ya ɗora turmi.
Mm.
Ni kuma kawai da na fusata na zo sai na zo na tunkuɗe turmin ya faɗo.
To.
Yana faɗuwa kan gado fa ya faɗo.
Mm.
Da ya tashi ya dinga yi min wani naushi a ido, ido na a lokacin guda ɗaya sai da ya so ya samu matsala.
Inna lillahi.
Ya farfasa min baki jini ya dinga zuba ni kuka ƴaƴana kuka.
Na fita a lokacin na rasa ma ina zan je. Na tafi police station mafi kusa da ni wajen jami'an tsaro.
Mm.
Na je na gaya musu gashi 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 halin da ake ciki, aka nemo shi. Ya zo, yana zuwa yake cewa wai ai ya zo na faɗo da shi, na yi menene, ba gidansa ba ne, shi da gidansa ya gina gidansa dan ya shigo. Suka bani rashin gaskiya idan me na faɗo da shi.
Ta, mu kin faɗo da mu saboda lokaci. Masu sauraro, lokaci ya faɗo, ba mu da yadda za mu yi, haka za mu takaita a ci gaba dai da bin mu a shiri na gaba.